Mana subscribe saboda ku kasance tare da channel ɗinmu a koda yaushe. Mun gode.
Yauwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da yamma, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Yanzu idan mutum zai registration na Uwork, shine mutum zai iya registration da email ko phone number. To sometimes wani zubin phone number ɗin kan ɗan bada delay wurin turo code. So abin da ya fi kamata mutum ya fara yi da email address. Saboda shi idan kai da email address, insha Allah inda email na cikin wayanka, once za a tura ma da wannan verification code. In so daga baya sai a je a yi na number waya. To bayan mutum ya riga ya gama registration successfully, to misali mutum zai koma ya je login. Dama na ce cikin sati ɗaya ne yake aiki kuma yana yin expire idan mutum yana VIP 0 ne. So yanzu idan mutum ya buɗe dashboard ɗin shi, haka zai nuna mashi. To mutum zai koma zai shiga wancan me ɗin, ga yana a ƙasa. Nan wuraren kenan. Bayan ka shige shi, shine zai buɗe ma haka. Kun ga yanzu wannan account ɗin yayi expire. So amma har upgrading mutum zai nuna mashi yadda ake upgrading. Saboda wannan kaman bai mai da hankali ba ne gaskiya, shi yasa har ya bari abun nashi expire. To bayan ya ka buɗe haka, za ka koma wurin kamar inda na ce KYC da kuma bank, mutum zai koma ya je ya sa. Mutum zai koma cikin setting ɗin still ga can a sama da inda na nuna ɗin nan. Bayan ka shiga, so kun ga wani wuri da ya nuna ja, gashi nan security certification, ya ce no certify. Shi amfanin nan wuraren, shi amfanin wannan security certification ɗin kamar verifying ne na account wanda sai mutum ya yi sannan kuɗin shi zai fita. Matuƙar mutum bai ba, to gaskiya kuɗin ba zai fita ba. So kafin wannan mutum ya je wannan, zai fara yin na user profile nan wurin kenan. So mutum zai shiga ya fara yin verification na wannan. Kun ce duk nan ba verification ba ne. So haka zai nuna. Wancan wurin avatar ɗin ga yanan da muke gani, wuri ne da mutum zai sa hoto in ya so ya bashi, in ya so ya sa hoto. Sai nickname, sunan da kai registration da shi, sai banki. To dama na ce bankunan ba kowanne ba ne gaskiya suka yi accepting ɗin shi. Kun ga wayanda suka yi accepting a Najeriya akwai GT, First Bank, Zenith, FCMB, Union, UBA, Fidelity da Union. Su wayannan su ne bankunan kaɗai da suka amince za su yi aiki da su a Najeriya. Saboda wannan bankunan su za su tura ma, in ka gane idan mutum ya yi aiki ba yi naira za a tura mashi ba. Bankin naka ne shi zai ma swapping ɗin shi koma abun nan, zai koma naira. So bayan ka yi gama saita wancan, maganan wani number wayan nan, phone number ɗin nan, duk wanda ya registration da email address, nan wurin phone number ba zai nuna mai phone number ba. So idan ka fito nan ne za su ce ka yi abun nan, za a ce ka sa saboda a tura ma code ɗin nan. So idan ka yi ba a tura ma code ɗin ba, to ka koma cikin text message ɗinka sai ka rubuta stop in capital letter duka zuwa 2442. Idan ka tura shi bai yi ba, don sometimes akwai wanda in an tura text ɗin ba zai tafi ba, akwai kuma wanda yake tafiya. Idan mutum ya tura bai yi ba, to a ƙasan description ɗina na wannan bidiyon zan ajiye WhatsApp number ɗina. Za ka yi chatting da ni. In ka yi chatting da ni, za ka yi mun complain akan wannan abun. In Allah ya yarda ni zan gaya ma code ɗin da za a sa a wurin. Saboda ni ina da linkin da kamar management ɗin, akwai inda in na tambaye su za a tura mun da shi. Saɓanin ƙila kai baka san hanyar da za ka bi ba. So bayan ka riga ka yi saving ɗin shi, ya nuna haka, still wurin certification ɗin nan shine wurin verification. Idan mutum ya shige shi, ga nan mutum zai nuna mai country code ɗin shi. Kamar kuma misali da zan sa Angola, to ID card ɗin Angola zan sa. To kun ga kamar mutum da mu dai kowa san 'yan majority 'yan Najeriya ne. Za mu kamo ƙasar mu Najeriya wanda muke alfahari da ita. Idan na kamo Najeriya, domin a kowane code kan abun nan dama na ce muku akwai. So mutum zai sa sunan shi a nan, state ga shi nan, city. To da yawan wasu ba san ma me zip code ɗinsu ba. So mafi ala in za ka gane zip code ɗin, kuma yana da kyau mutum ya san me zip code ɗin garin shi. Za ka shiga cikin Google. Idan ka shiga cikin Google, kawai za ka rubuta zip code. Abin da za ka rubuta kenan zip code, sai ka rubuta sunan ƙasa ko sunan garinka ko sunan unguwanka. In bai ma ba, to ka fara rubuta zip code na jihanka, state ɗinka. In Allah da zai fitar ma da duka area ka.
Bayan ka sa, mutum zai sa address ɗin shi. Sannan ID number ɗin nan, wasu ba san ma me ID number ba gaskiya, musamman na voters card. To mutum zai duba saman voters card ɗin shi. Akwai wani na nan, wani VIN. Majority za ku ga ya fara da 90 F5 B1 B4 sai nambobi. So duka tun daga V1 VIN ɗin nan, banda VIN ɗin, tun daga B1 ɗin nan B4, duka haka za mu kwafo shi mu sa a nan wurin. Sannan nan mu ɗauki hoton da muka san yayi clear, sai mu sa shi a wurin. Amma shi wannan hoton yakan ɗauki kwana 2 kafin a yi approving ɗin shi gaskiya. So shine hikiman yin wannan da ka registration ka zo ka yi in kana VIP 0 ne kafin ka fara abin nan. Bayan ka zo ka sa, ka yi submitting, dama sun nuna ma zai ɗauki kusan kwana 2. To abin da za ka yi in ka zo, ga wani wuri muna gani an rubuta my task. Ga shi nan wuraren. To a nan ne mutum zai shiga ya aikin shi. Ya danganta yanayin wani plan mutum yake. Shi V0 ɗin nan shine na free, V1, V2, V3 shi wannan mutum ya upgrade. Amma dama na ce shi wannan V0 ɗin, shi kwana 7 ne ya riga ya expire. Idan mutum ya kwana 7, to gaskiya ya expire. To yanda mutum zai aikin shi ne, za ka shiga ka buɗe shi haka. Guda biyu dai kaɗai suke so ka nema ka zaɓa. Ka zaɓi ƙwara biyu wanda za ka je. Yanzu misali, bara mu ɗauki wannan na advertising na Jumia. So kun ga idan mutum ya copy ɗin nan, tabbatar ya danna copy ɗin. Ko in ce copy ba shine wahala ba, tunda mutum ga yana riga an rubuta copy. Za ka yi saving hoton misali kamar haka. Ga bayan ka yi downloading ɗin shi, to ga receive. To matuƙar baka danna receive ɗin ba, so inda za ka sa task ɗin ko ka shiga ba zai buɗe ma ba. Yanzu ina taɓa shi, ko da ba posting zan yi ba zai nuna min. Bara ku gani yanzu misali idan na gashi. To kun ga saboda remember has expired, saboda ya riga ya expire ne shi yasa. Amma inda na danna receive ɗin nan, inda ya buɗe, to zan je cikin WhatsApp ɗina. Ai sorry, cikin Facebook ɗina. Idan na shiga cikin Facebook ɗina, zan je in yi posting ɗin shi. Idan na yi posting ɗin shi, so zan daidaita shi daidai yanda sunana zai fito. Sai in yi screenshot. To idan na yi screenshot ɗin shi, ga wani wuri nan, wani kibiya a nan wurin. Nan wuraren. To nan ne za mu shiga. Kamar yadda na faɗa, matuƙar mutum bai danna wancan receive ɗin ba, in ya shiga wurin copy abun nan ɗin shi. In dai baka danna receive ba, ko ka da copy text, ka yi saving hoto, to ba zai taɓa buɗe ma ba gaskiya. Dole sai ka riga ka yi wannan receive ɗin. So mun receive ɗin da ka danna shine alamun ka karɓi na rana, ɗaya daga cikin na rana. So in ka shiga nan wuraren, nan zai buɗe. Kun gan shi haka saboda ba a danna receive ba, saboda account ya expire. Amma inda account ɗin bai expire ba, ina shigowa nan wuraren zai nuna min later heading na wancan abun. Wancan da na kamar tunda wancan wanda advertisement ne ko kuma Merry Christmas, to abin da zai nuna min a Merry Christmas. To in na buɗe shi, zai ce min in sa abuna, in sa wannan screenshot da na yi. To ina yin screen, ina danna wannan screenshot ɗin, zan submit, zai tsaya under pending. To ɗaya kenan. Shi ma na biyun hakan za a yi. In ka shiga ka kwafo, sannan ka je cikin WhatsApp, a cikin Facebook ka yi posting, sannan ka daidaita shi, ka tabbatar sunan naka ya fito, ka yi screenshot, sannan ka ƙara zuwa ka yi uploading ɗin shi a nan wuraren. To in ka gama, sai ka zo ka danna wannan layi layin guda uku, gashi nan na gefe wani a kwance. Shi wannan idan ya yi approve, yanzu kamar wannan da ya rubuta receive guda huɗu, complete guda huɗu. Ina shiga nan wurin zai buɗe min su cewa ga guda huɗun da na yi aiki da su. So kun ga su guda huɗu. To in ba riga an yi approving ɗin shi ba, za ku ga ya sa pending. Amma ana yin approving ɗin shi, shi kenan. To bayan mutum ya yi wannan, shi kenan abin da za ka yi, sai ka koma ka saurara ne ranan ka gama kenan. To idan ka riga ka yi shi, zai sama a nan wurin total fund ɗin nan, total task. A nan wurin zai sama abin da ka yi. Misali na VIP 0, kullum mutum dama yana da 0.3 ne. Tunda 0.125 ne, in ka sa guda biyu zai baka 0.3. To matuƙar baka sa ba zai nuna ba gaskiya. Sannan wannan wurin invite ne. Duk mutanen da ka yi inviting ɗinsu, in dai za su yi upgrading, to za ka yi a nan za ka samu wani abu. Haka idan ma ba su yi upgrading ɗin ba, akwai abin da za a baka 0.3. Amma yana upgrading kuɗin ka zai ƙaru. So nan total ɗin nan gashi nan zai nuna ma duka total ɗin abin da ka samu ne. Yanzu in na shiga view all, a nan wurin task balance shine wanda na yi wannan posting ɗin a Facebook wanda aka yi approving, duk zai nuna ma a nan. Nan kuma invite zai nuna ma. So ga zero ka VIP 0 wanda ke kamar ɗan koyo kenan.
Ga minimum withdraw ɗin shi $0.30. Duka bai da yawa, bai wuce ₦100 da wani abu ba. So amma ko ma ya ne, ala amfana ya fi a ce abun nan. Sannan haka idan wurin task ɗin nan, fund type, in kuɗin invite ɗinka ne yayi yawa, so haka za ka koma ka je ka kwafo shi. Kawai ina danna invite ɗin. So tun da dama a can akwai total balance na invite, ga nan ma a ƙasa. To shi zan rubuta a nan abin da nake so in cire. Zan yi submitting. Idan na yi submitting, yakan ɗauki shi ma kwana 2. Ga shi nan ma kamar yadda muka gani ya rubuta kusan 24 hours ne to 48 hours. Kuma withdrawing ɗin ba a yi ranar sati da Lahadi. Yanzu kamar wanda ya yi withdrawing ran Juma'a, so ba zai sama kuɗin shi ba, dole sai ya kai Monday tunda ba sa aiki. So kun ga wannan su ne revenue ɗin da mutum ya yi aiki na task ɗin nan guda huɗu wanda wannan ya yi. To bayan mutum ya riga ya gama wannan, nan ga wani wuri nan team. Nan idan ka shiga team ɗin nan, total mutanen da ka invite duk a wurin zai nuna su. Nan kuma balance wurin withdrawing ne dama. In ka shiga nan ne, to nan wurin gashi nan, nan wurin bara ku gan shi wallet. Nan wani kaman wannan ɗan button ɗin da yi, idan ina so in yi upgrading, to da mene zan yi? Da USDT zan yi, da USDT OMN ko da Bitcoin? So a nan wuraren zan shiga. Idan na shiga ga upgrade ne, idan na shige shi to zai buɗe min shi a haka. In Bitcoin ne, ina danna upgrade ɗin nan na ƙasa, to zai buɗe mun. In kuma da zan yi amfani da katina ne, gashi nan, in transfer zan yi, gashi nan. So shi wannan coupon code ɗin siyan shi ake yi. Yanzu misali kamar wanda yake VIP 0, bayan mutum ya riga ya yi registration, idan ka ɗan yi aiki na kwanakin ka, wannan coupon code za ka shigo. To kun ga wannan coupon code ɗin free ne. Sorry, amma VIP 1 to 0 $20 ne za a yi abun nan ɗin shi, za ka siya. So haka ga VIP 0 to 1. Amma kun ga idan muka lura da ƙasa akwai expiring date ɗin shi kamar yadda VIP 0 yake da shi. Kun gan shi 12 ga watan 10 zuwa 30, sorry, 10 ga watan 12 zuwa 31 ga watan 12 2020. To wannan coupon code da ka siya ya riga ya expire. Me ya expire? Yanzu da zan mutum da shiga na VIP 1 to 0 ɗin, in ka siye shi, to kana zuwa wurin wallet, wurin upgrade ɗin, akwai inda zai sama dama coupon code in ban manta ba. Misali inda zan shige shi haka, to nan wurin zai buɗe ma upgrade. To wannan dan ya expire ne shi sa bai ba. To zai in ya buɗe za ka sa wannan coupon code ɗin. To kana sa shi a wurin za ka kana danna shi a cikin shan VIP 0 da ya nuna misali wannan, to zai koma VIP 1. In na 2 ka siya zai koma 2, in na 3 ka siya zai koma 3. So yanzu kamar wannan in ina son upgrading ɗin shi da kuɗi. Misali bara ku ga kuɗin. Gashi $15. Membership duration shine na gaya mana valid for life ne. Abin da mutum zai biya shine zai biya 7,212. So in mutum ya shiga payment nan kamar zai yi amfani da kati ne. Sorry, kamar ATM card kenan zan ce. To bayan ya buɗe shine mutum zai sa zai cike ya tura masu. Once ka tura masu, in sha Allahu kuɗin na shiga za a yi ma approving. In da OPay mutum zai biya ma, to gashi nan dai. In da banki ne ma dai na kaman su kun ga bankunan da mutum zai abun nan ɗin shi akan number na. To kun ga yadda mutum zai iya upgrading kenan wannan. Wannan na VIP 1 shine ₦7,200 da naira 12. To idan VIP 2 ne, gashi nan misali kun gani shi kuma kuɗin shi zai kama ₦72,120. To amma abin da za mu lura, kar mu ga kaman kuɗin yayi tsada. Eh, tabbas kuɗin da tsada don ba kowa ne ke da wannan kuɗin ba. Amma a cikin wata ɗaya za ka fitar da abunka. Tun da mene duk kullum valid for life ne. Yanzu idan mutum ya koma, kun ga anan kamar dashboard kenan. Gashi na VIP 3. Inda misali ina VIP 3 ne, ina copy na Merry Christmas ɗin na komai abubuwan da na je na post na sa shi suna approving za su ban $5.5. To dama kan mu manta kullum abu biyu ne $11. Sai mu ce to $11 su 30. Abin da ya baka za a gane ka samu su kuma idan kai wannan wata, wata mai zuwa ba ƙara biya za ka yi ba. Duk kana cikin riba ne za ka yi. To haka in VIP 2 ne gashi nan aikin $6 kake yi. In VIP 1 ne kana aikin $1.2 ne.
Idan kuma kana VIP 0 ne, kana $0.3 ne. To kun ga wannan shine takaitaccen bayani yadda mutum zai registration da kuma yadda ma zai aikin ya samu kuɗi in Allah ya so yadda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.